Salam la famille. La famille, yau za mu yi magana akan Gwarzo Jigo da cewa préfet na gundumar Gidan Rumji. L'infatigable, wanda shi ya riga ya ce aiki ne zai ma al'umma. Wato babban abin da ya sa a gaba shine menene? Haɗin kan al'umma na wannan gundumar ta Gidan Rumji da cewa département na Gidan Rumji. Monsieur le préfet, wato ya riga ya yi tsaye, ya ce ba ya yi ƙasa a gwiwa ba saboda shugaban ƙasa, shugaban talakawa da cewa Général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, abin farko wanda ke kira ga al'ummar Nijar shine mi? Haɗin kan su ake buƙata. Da jin wannan magana, mai girma préfet na gundumar ma da Gidan Rumji kowane lokaci a tsaye yake akan wagga magana, inda yake kiran dukkanin ƙabilun da ke wannan yankin, yake wayar musu da kai akan cewa uwa guda uba guda muke. Jama'a, ku duba ku gani, wannan bawan Allah bayanai na zo mana cewa kowane lokaci idan al'umma talakawa suka kira shi, tun daga ƙarfe 10 na dare har ƙarfe 4 iya tashi ya je ya shiga wannan ƙauyukan, kowane lungu, kowane saƙo, don shuraren wannan bayan Allah, inda bai ƙasa a gwiwa ba, inda ya ce duk inda ake buƙatar shi a kira shi kowane lokaci, ya ba da lambar wayar shi akan wannan magana ta cewa haɗin kan al'umma na wannan yanki na gundumar Madarunfa. Monsieur le préfet, muna taya ka, muna ba gudunmawa, muna ba da goyon baya mu dubu bisa dubu, saboda mi? Ka ɗauko aikin da 'yan ƙasa ke buƙata na ganin cewa mu zama uwa guda uba guda. La famille, ina kiran ga dukkan sauran préfet su yi ƙoƙari su dinga yin ire-iren wannan ayyuka.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa, barkanku da barkanku da wannan lokaci. Kamar abubuwan da Benin ta yi accusing Niger da su, to sai dai ga response in General Tumba, inda yake cewa ba za su taɓa zama ba a ce an tattauna ma da wata ƙasa wadda take da huska biyu. Ta zo ta ce ma tana yaƙi da 'yan ta'adda, kuma a ƙarshe ya zamanto tana aje 'yan ta'adda a cikin gidanta. To kuma wannan abun ya wakana tun farkon rayuwan da aka fara a lokacin Putsch le 26. Allah da iko ne, sai gashi kowa ya gani ƙarara a lokacin da aka ɗauki waɗannan bindigogi aka kai wajen mutanen da dukkan su gaba ɗaya, idan aka ce wannan bindigogin na wannan post ɗin ne, kowa sai ya ɗauki kaman goma goma sannan ya rataya. Livraison ce ainihin ya ba 'yan ta'adda kenan su zo su kashe na kashewa waɗanda ba su wuce ƙalilan ba, su kashe su kwashe waɗannan makamai, da waɗannan makamman su kai wannan attack ɗin ta Burkina Faso. A ƙarƙashin haka ya samu amsa daidai da shi, hal abada babu yadda za a yi a ce ƙasashen AES sun zauna sun yi wata tattaunawa da ƙasar Benin in har yanzu waɗannan shugabannin su ne a saman iko. Ya saura kenan ko su 'yan ƙasar su san inda dare ya musu, ko su bari a kashe su ɗaiɗai, a yi ta musu ɗauki ɗaiɗai. Babu wanda taɓa sanin wani abu terrorism a cikin Benin sai da Benin ta ƙulla alaƙa da Faransa. Abun da ya kamata mu mutanen Afirka mu fahimta shine babu ƙasar da Faransa ta shiga wadda wannan bala'in bai shiga a cikinta ba. Ya fara daga Mali, ya zo a Burkina, ya zo a Niger, yanzu a Benin, kuma daga cikin Najeriya dama sun riga sun dasa abubuwansu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Merci mon général. Wannan shine daidai amsar da ya kamata a ce ka ba hukumomin Benin. Ba su da bambanci da waɗanda ke zauwa suna iske mutane suna sallah suna halbe su. Kamar yadda ba su da bambanci da hukumomin Algeria waɗanda ke ajiye 'yan ta'adda a gidajensu. Allah ka kare mu, ka kare ƙasashenmu.
Ziyarar aiki a jihar Maradi domin girka rassa daban-daban na kamfanin na Riz du Niger. Ga dai ƙarin bayanin da Biza Abubakar ya yi a cikin wannan rahoton da ya haɗa.
Tsarin wadatar da ƙasarmu Nijar da isasshen abinci na ci gaba da samun ƙaimi daga magabatan ƙasar nan, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Wannan tsari a yau ya samu gindin zama ko ina a duk faɗin ƙasar nan. A misali mai ƙayatarwa na gani ya kori ji shine wannan rangadi da babban darakitan kamfanin masussuka shinkafa ta Riz du Niger ya kai a jihar Maradi domin binciko wasu sabbin wurare Waɗanda za a gina mangazoji na adanan shinkafa a cikinsu da kuma shaguna na sayar da wannan shinkafa da kuma masussukar shinkafa 'yar asali 'yan Nijar da za a ginawa a jihar ta Maraɗi. Bayan ganawarsu da gwamnan jihar Maraɗi, tawagar ta babban daraktan kamfanin masussukar shinkafa ta Riz du Niger ta samu isa a yankin karkarar Madarunfa, inda nan ba da daɗewa ba za a girka wani kamfanin masussukar shinkafa da zai iya sussukar shinkafa ton 7 a awa ɗaya. Akan wannan hili da kuke gani ne mai faɗin eka 4 za a gina wannan masussukar shinkafar domin kawo ma al'ummar Maraɗi baki ɗayanta sauƙin samun shinkafa 'yar asali 'yar Nijar da arha. A mataki na biyu, tawagar ta babban darikitan masussukar shinkafa ta Riz du Niger ta isa a komin ɗin Tasawa, inda a can za a gina waɗansu mangazoji na ajiyar shinkafa da kuma shagunan sayar da ita. Wannan tsari ya faranta ran hukumomin Tasawa da kuma al'ummar garin baki ɗaya waɗanda za su gani a ƙas nan da wani ɗan lokaci, kamar yadda babban magajin garin Tasawa ya bayyana mana.
Tun lokacin da aka ce mana gashi Riz du Niger za ta zo ta kaha wurin sai da shinkafa a nan Tasa, commune urbaine ɗin Tasawa ta nemi wuri wanda zai kai kaman kimanin metar 400, kasan mètre carré, da ta sa à la disposition na abanga Rini, inda za su kaha, za su gina wurinsu, wurin sai da shinkafa. Kuma mun san da lalle 'yan Tasawa ne za a ɗauka su zo su yi aiki a wurin kenan. Shi ma kuma hallo kuma bancin gashi shinkafa za ta zo ta isko mu hannan, kuma za a ɗauki mutane yara matasa wanda za su yi aiki a nan kenan, babbar ci gaba da kuma mun san da bancin wannan babbar cibiya da za a yi, hallo za a yi wasu ƙananan wurori a cikin gari kuma hamma da karkara inda za a dinga sayar da shinkafa kenan. Kun gani wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Kiran da zan musu, aka ce naka dai duk da yake ya na wani. Wannan shinkafa ta Nijar ce, a nan Nijar ake shibkata. A nan cikin jihar Tasa ma, cikin gunduma Tasa, akwai wurare inda ake dasa shinkafa. To kuma a nan Maraɗi, babban jihar tamu, akwai wurare da inda ake dasa shinkafa. Wannan shinkafa da ya tamu ce, ta Nijar ce kenan. In muna cin shinkafa mu ta Nijar, ci gaba da ƙasar mu, dalolin ba su ta wani wuri, tunda mun san da yawancin shinkafa da ake saida duka nan, wata heta wata 3 ma tana cikin jirgi kamin take zuwa da ƙasan. Wata shinkafa kama a hudda ta ta zo ta shiga tukunya ta yi wata 6. To ba a gama su da Riz du Niger, wanda gashi a nan ƙasar mu ne ake nomanta, kuma nan take yanke a saida ta, mutane su amfani da ita.
Garin Maraɗi shi ma ba a bar shi a baya ba a cikin wannan tsari, tunda sai da aka tanadar masa da waɗansu rassa na kamfanonin masussukar shinkafa ta Riz du Niger waɗanda za a ginawa a wannan fili da kuke gani wanda yake cikin komin ta uku a garin na Maraɗi, domin girka waɗansu biruruwa na kamfanin masussukar Riz du Niger. Hakan zai ba da dama ga al'ummar garin Maraɗi da kewaye da su amfana suma da shinkafa 'yar asali 'yan Nijar ta kamfanin masussukar Riz du Niger a sauƙaƙe kuma da arha. Mataki na uku na wannan rangadi ya kai wannan tawaga ta babban daraktan masussukar Riz du Niger a Gidan Rumji, inda a can al'umma suka ƙosa sosai da jiran wannan babban furoje wanda ba shakka zai shafe musu hawaye wajen samar musu da shinkafa 'yar asali 'yan Nijar. A nan ma an keɓe wani fili don gina biruruwa na kamfanin Riz du Niger ɗin. Ma'aikatar magajin garin Gidan Rumji ita ce ta ba da wannan hili kyauta ga kamfanin na Riz du Niger, abin da ya faranta ran Kwamanda Adamu Musa Illi, babban darakitan kamfanin na Riz du Niger, a ƙarshen wannan rangadi, inda Alhaji Umaru Ibrahim da fasahar aiki a kamfanin na Riz du Niger ya yi magana da yawunsa kamar haka.
Tun cikin watan August muka aika musu wasiƙoƙi. To tun lokacin nan su har sun shirya ma, mu suke jira mu zo su gwada muna wuraren. Don ko a Madarunfa can usine ce za a kafa. Kamar yadda muke da suna a Tillabéri da Yamai da Kwalo, kamar yadda mai gida ya ce. Don ko can usine ne za mu kafa. Tesawa agence ce za mu yi. Maradi ville agence za mu yi. Gidan Rumji agence za mu yi. Don ko insha Allahu ita usine ta Madarunfa, kamar yadda mai gida faɗi ne, za ta kumsa ma'aikata kusan ma'aikaci 100 tsakanin Ma'aikata definitive da temporaire. Kuma in ma za a yi kwanginoni, su 'yan waɗanda a cikin jihar su ne za a ɗauka su yi wannan aikin. Don ku vraiment sai mu ce sun kama muna waɗannan shugabannin region ɗin Maradi, mun gode musu da suka goyi bayan umarnin da shugaban ƙasa ya ba mu, General Darme, president ɗin de la République, na vraiment a hidda ƙasa da cikin kuncin take na rashin shinkafa daga nan zuwa shekara 2027.
A ƙarshe ku riƙe da cewa dai wannan rangadi da babban darakitan kamfanin Riz du Niger ya kai a jihar Maradi ya biyo ne bayan waɗansu rangadai da ya kai a yankin jihohin Doso da kuma Tilaberi, inda a can ma aka keɓe wasu hilaye domin gina biruruwa na kamfanin masussukar shinkafa ta Riz du Niger da kuma inda za a gina shaguna don sayar da shinkafa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina kuma roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau Mercredi 2 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqada, hijira 1446. Ya yi daidai da watan masu amsar albashi ga hukuma, 30 daidai ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ga yunƙurin magancewar matsala ta rashin abinci da Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai girma General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Alhamdulillah, insha Allahu, wato abinci za ya wanzu a ƙasarmu ta Nijar. In kuka tuna, yaushe marabinku da ku ji karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawan mulkin mallaka suna magana shinkafa? Saboda shinkafa ta riga ta yi sauƙi a Nijar. Jaka 12 na yanzu buhun shinkafa yake, 25 kilo ko. In kana so a baka rabi, ka ba da jaka 6. In kana so ma hakkar, sai ka ba da jaka 3 a baka. Alhamdulillah, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da zaka so ya auku face abin da Allah ya ga dama shine mai aukuwa. Duk yanda aka yi ƙoƙari a ɓata wannan mulki mai albarka, a ɓata tahiyar ƙasar Nijar, Allah Maɗaukakin sarki bai rena ba. Kuma Allah yana ta tona musu asiri, yana ta buwayar da ƙasar Nijar. Allah yana ta ƙasƙantar da su, yana ainihin ɗaukakar da waɗannan jagorori masu albarka, General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Saboda haka kira da muke yi da babban murya zuwa ga al'ummar ƙasarmu ta Nijar, a dage a ci gaba da yin addu'a dare da rana. Allah ya saukar da alkhairinsa a ƙasarmu ta Nijar. Allah ya saukar da rahamarsa a ƙasarmu ta Nijar. Ruwan sama masu albarka, abinci mai albarka, kwanciyar hankali da zaman lafiya, Allah ka sauko shi a ƙasarmu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da rashin ruwan sama da fari, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Allah ka taimaki waɗannan jagorori masu albarka, General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka ƙarfafe sa. Ya zamanto kainuwa da sha Allah. Allah ya kawo sa domin gyara, kuma ana nan ga yin gyara. Nijar ta zama sabuwa, an shigo cikin mulkin Nijar sabuwa. Duk abin da ka sani a baya wanda ka san ana yi a Nijar, to yanzu cikin Nijar sabuwa ne muke. Muna fatar Allah ya kama musu, Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuransu, Allah ya ci gaba da taimakonsa. Ka duba yanda ake ta ƙoƙarin magancewa yiwuwa a ƙasar Nijar, yanda ake ƙoƙarin nan da wani ɗan lokaci Riz du Niger ta kasance shinkafa wadda ɗan Nijar zai dafawa ya yi alfahari da ita, kuma a same ta a cikin rahusa, kamar yadda gwamnati ta ɗauki alƙawali, kamar yadda gwamnati ta ɗauki matakai na samu wannan abinci ɗan Nijar ya ciyar da ɗan Nijar da izinin Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya za zamanin ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya tsare mana ku, Allah ya tsare AES. Duk wanda yake ƙulla ma AES makirci, Allah ya ƙulla masa, Duk wanda yake gina ma AES ramu, Allah ya zumbuga su a cikin wayannan ramu. Maƙiyanku baƙar fata da jar fata, Allah ya karya muku su. Maƙiyanku na cikin gida da na waje, Allah ya karya muku su. Maƙiyanku baƙar fata da jar fata, Allah ya karya muku su. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.